Sunanka, bacin ka faɗi suna naka, sannan ka faɗi takaitaccen tarihi na rayuwarka.
To, masu saurare na, sunana Mustapha Muhammad Adam, wanda aka fi sani da Musti Fresh. Ina zaune ne a garin Kano, Kano State, a local government ɗin Kano Municipal, a Ƙofar Nasarawa. To, a nan shine.
To, labarin makaranta fa?
To, ni dai na yi makaranta tun daga nursery har zuwa higher institution.
Ka fara firamare daga kaza, ka shiga sakandare daga kaza.
To.
Masu kallon ka za su so su san wannan.
Na fara primary school ɗina tun daga 2000, na gama ta a 2000, 2009. Na tafi secondary school, na gama ta a 2014. Daga nan na tafi kwalejin shari'a ta Aminu Kano College of Education, Aminu Kano kenan. Na je na karanci Islamic English.
Masha Allah. To, daga nan kuma sai aka ce?
A nan na To, a yanzu dai muna ƙoƙarin, insha Allah za mu ci gaba.
Ana digirgir kenan a masana'antar Kannywood.
Ana digirgir a masana'antar Kannywood, kuma ana digirgir a cikin North East University Kano.
Gaskiya ne. To, yanzu akalla ba a ƙasa ba, daga farawa ka harkar fim zaka kai shekara nawa? Daga farawa ka zuwa yanzu zaka kai shekara nawa?
Ta dankali. Ina tunanin fa zan kai shekara 10.
Kana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood.
Ina ba da gudunmawa A masana'antar Kano.
To, fina-finan ka akalla ba a ƙasa ba, daga shekarar da ka fara zuwa yanzu da kake, za su kai kimanin guda nawa?
To, gaskiya da yake dai ka san fina-finan da ake fitowa, wasu ka san su, wasu ma baka san su ba. To, a gaskiya dai a yanzu zan iya kai fina-finai kusan wajen 15 haka.
Gaskiya ne. A yanzu haka?
A yanzu haka.
To, masu kallon ka, masu sauraron ka za su so ka gaya musu ko sunayensu a yanzu haka.
To, na yi wani fim mai suna Ƙangin Bauta a Double M Production.
Production kenan. Gaskiya ne.
Kuma daga nan muka zo muka yi Basarakiya. Daga nan na zo na yi wani fim mai suna Ƙangin Bauta. Daga nan na zo na yi Gidan Sarauta. Na yi Zara da Aimar, yanzu kuma muna kan wani aiki shi ma dai da ban san sunan shi ba.
Aikin da kawai ake, amma ba shi da suna kenan.
Ka san wani aikin da aka ɗauke ka sai ka gama ma ba ma ka san ma sunan aikin ba ma yi.
Gaskiya ne, ga masu wayo kenan. Ka san wasu furodusoshin ko daraktoci rufe sunan fim ɗin su suke sai zarar an gama aikin ma tirela ta fito na fim ɗin, sannan zaka tabbatar da ga ma sunan fim ɗin.
Rufewa suke yi, ya Tukuna ka tabbatar da Yau, ga sunan.
Kai kuma abubuwan dama da yawa ka je kai ka manta da kai, ko an kira ka a waya an ce laga ka a cikin fim kaza, suka ta tunanin ma wanne ne.
Abubuwan da yawa. To, ni sai ma ta tunanin cewa wai yaushe ma ne wannan aikin, an manta abubuwa da yawa.
Gaskiya ne, abubuwan ne da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa ta ce za ta ɗiba da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, yanzu misali, yayin da ka tsinci kanka a masana'antar Kano, yayin da ka je gida kake cewa ga ka ka shiga harkar fim, wani ƙalubale ka riska?
To, ka san ita rayuwa, a duk lokacin da aka ce mutum ya ce, musamman ma a society ɗinmu wanda ba su ɗauki fim a wani abu ba. To, idan a lokacin da na je gida nake cewa ina so na shiga harkar fim, gaskiya na samu ƙalubale da yawa. Daga wajen uwa, wajen uba da sauran yan uwa, kai har ma da abokanai da yan uwa da abokanan arziki. To, daga baya ai ana fahimtar da suna gaya musu cewa ai gashi gashi gashi, kuma yan uwa da abokan arziki wasu ma suna gaya musu, suna cewa ai faɗakarwa ce ta hanyar ilmantarwa. To, da haka kuma dai har Allah ya sa har aka yi nasara ne.
To, abokanan ka fa, ka san akan samu tsangwama ko tsana yayin da aka ce yau ga ka ka shiga harkar fim, an tunani ake kawai ka zama dan iska ko kuwa ne ya iskance ya shiga masana'anta ta harkar fim. To, abokanan ka ko a ƴan unguwarku baka samu ƙalubale ga kowa ba sai a cikin gidanku?
Gaskiya dai na samu ƙalubale a wajen abokanai na da yawa, wa'anda gaskiya daga baya sun zo sun fahimce ni, da suka ga cewa dai a dai yadda nake da haka nake a yanzu. Wata tarbiyya ta bai canja ba, wani ɗabi'u na bai canja ba, wani haka dai behaviors na dai ba su canja ba dai har yanzu. To, alhamdulillah dai har ban ƙara samun wani ƙalubale da su ba. Wasu ma suna ƙara janyo ni a jiki.
Ana ƙare maka addu'a kenan.
Ana ƙare mana addu'a ta fatan alkhairi daga cikin abokanai da yan uwa da abokan arziki.
To, wata magana na ji a gari ana ta faɗa, wasu sun ce yes, magana haka take, wasu kuma suna cewa a'a, wannan magana ƙarya ne, wasa ce, fim ne. Shin wai tafiyar kwaɗe ku 'yan fim ɗinan, tafiyar kwaɗe da malamai, yadda malamai suke wa'azi kuma wai wa'azi kuke?
To, a Hausa TV DZ, gaskiya wannan haka ne, amma kun kowanne ɓangare akwai ɓangaren shi.
Gaskiya ne.
Ka san shi malami idan zai je ya karantar da ɗalibansa, to shi ma wannan fannin sa daban. Haka shi ma ɗan fim, idan yau ya zo ya aka saka shi a fim ya fim, shi ma kaga wannan Faɗakarwa ce daban, shi ma wannan fannin sa daban, to kowanne dai fannin sa daban. Saboda kaga wani ma zai ga cewa yana aikata abu a gidansu ko kuma a unguwarsu ko kuma a cikin wani society din nashi da haka, zai ga cewa eh, haka ne fa. Da zarar ya kalli fim zai ce, "A wannan abun fa da na kalla yayi kamanceceniya da rayuwar wannan, wancan abun da na kalla yayi kamanceceniya da rayuwata, wannan halin fa da ake aikatawa a cikin wannan fim din halina ne, to ya kamata in gyara." A ƙarshe ya ga cewa ga abin da ya faru da wannan jarumin ko kuma jaruma ta cikin fim din, sai ya ga cewa ko yi ƙoƙarin canjawa. To kaga ta nan kaga an samu nasara ko?
Gaskiya ne. Kana so ka ce dai su yan fim practically suke nuna abin nasu.
Practical suke Practical, yadda abin yake faruwa a cikin society din mu, su ma haka suke bayyana shi.
Wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce, a ɓangaren mata ka ɗauki ɗaya, a ɓangaren maza ka ɗauki ɗaya, wanda suke burge ka kana kallon fim ɗinsu sosai?
Allah sarki. To a duk lokacin da aka ce mu'amala ta haɗa ka da mutane, a lokacin an riga an zama yan uwan juna, an riga an zama ɗaya. To ni kowanne jarumi, kowace jaruma ko duk na ɗauke su ɗaya a matsayin abokanai na, yan uwana na jini na haƙiƙa. To na ɗauke su haka, kuma kowanne yan uwana ne, kuma kowanne ina jin daɗin aiki da shi.
Wanne kamfani ka fiye wa aiki?
To gaskiya dai na fi wa Tiga Film Production aiki.
Wanki ka fi yin aiki da su?
Gaskiya dai na fi yin aiki da su.
To a cikin Gaskiya ne.
Domin ina jin daɗin aiki da su.
A cikin fina-finan da kai, wani fim ne ka ji ya fi kwanta maka a rai, kana jin ka ji daɗin aikin nan?
To gaskiya dai abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa, amma dai fim ɗin da na fi so, na fi jin shi a cikin raina, ya fi kwanta mu a raina, shine Gidan Sarauta.
Wanne scene kai a ciki wanda scene ɗin nan ka yi shi exactly kamar gaske, ka ji kuma daɗi, kuma scene ɗin ya shiga jikinka?
To alhamdulillah, gaskiya dai a cikin Gidan Sarauta scene ɗin da na yi na soyayya ne, wadda muke soyayya da ita gimbiyar cikin masarautar, wato Khalisat. Gaskiya wannan scene ɗin ko na ji daɗin shi, ya burge ni ba kaɗan ba, na ji daɗi a raina sosai.
Ka ce kai mata kalaman soyayya ta maka kenan.
A sai mun kalaman soyayya ne ma ne mata.
To wai dama a gaske kana soyayya ne ko a cikin fim kai kawai kake yi?
To ai ka san duk abin da aka ɗauko aka baka, misali yanzu idan darakta ya kawo maka labarin shi, ya ce ga abin da zaka yi a ciki, to ya ga cewa ka cancanta ne kuma ka fi dacewa da wannan abin da sai ya ɗauko ya baka. To gaskiya duk role ɗin da aka bani, gaskiya ina iyawa akai, kuma na ba da abin da ake so da yardar Allah.
To yanzu masu kallon ka za su so ka wayar musu da kai akan bambancin halayyar fili da ta gaske. Ka a ga mutum a cikin fim a ga kamar ko halayyarsa ce, ko kuma duk abin da mutum ya fito a fim kawai a dinga masa kallon eh, hakan ne. Misali ka fito a wani ɗin kwarto, wani ya laɓe ya ce ma kwarto. Ka fito a ɗan iska, wani ya laɓe ya ce ɗan iska. Ka fito a wata halayya ma dai ta mutum ce, ka hau kai ka zauna tamkar halayyar ka, amma da zarar wani ya kalla yana ganin ka hanya, to da wannan sunan zai kalle ka. To ya za ka nuna musu bambancin yadda abin yake?
To ka san wasu suna da fahimtar hakan, wasu kuma ba su da fahimtar hakan. Ka san mutane kashi-kashi ne, individual differences. Kowanne mutum akwai irin halayyarsa, kuma kowanne mutum akwai irin ɗabi'arsa. Akwai wanda aka cewa a cikin fim suna kallon cewa duk role ɗin da aka ba mutum, to shi ma fa a gaske haka yake. Akwai kuma wasu kuma wadda suke da fahimta ga cewa duk role ɗin da aka ba mutum kawai aiki ne na director ko na producer ko kuma na dai story ɗin da ya zo aka. To gaskiya dai ba haka ba ne ba. Wani kuma aka cewa ko ɗabi'arsa, halayyarsa da kuma cancantarsa akan wannan role ɗin ko shi zai sa a ɗauka a bashi.
Gaskiya ne. Dama cikamaki mutum ya cika jarumi, ya kamata a ce duk wani role da aka bashi ya hau kansa kawai tamkar halayyar tasa.
Yawa, to kawai ya hau kai, tamkar halayyarsa ce.
Gaskiya ne. Wani sako za ka tura ga masoyanka Nijar, kamar Ethiopia, Chad, London, America, Ghana, Saudiya da ƙasa ta ma Najeriya da duk duniya baki ɗaya?
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkan masoyana. Ina musu fatan alkhairi a duk inda suke.